على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 18 ga watan Rabi Jumada Thani, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan ne kuma darasinmu na 36. A wancan zaman da muka yi, mun karkare magana akan takunkumin da aka sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya biyo baya da kuma irin darussan da za mu amfana da su, kama daga abin da ya shafi gane cewa hanyar annabta hanya ce ta, ko ka ce hanyar da'awa ko hanyar gyara, hanya ce ba mai sauƙi ba, hanya ce wacce take cike da ƙalubale, take cike da ƙayoyi, take cike da wahalhalu da musibu daban-daban. Haka hanyar ta gada. Don haka duk wanda ya biyo wannan hanyar kada ya tsammanin cewa zai ga da daɗi, sawa'an ko da ko a zahiri yana samun, yana shan wahala ne ko kuma yana jin daɗi ne, ko da kuwa jin daɗin na zahiri ne, shi ma wannan jarraba ce. Sannan kuma muka yi magana kuma akan cewa ɗabi'ar Larabawa ta ƙara bayyana na yadda suke ƙoƙarin su ga cewa sun kare nasu ba tare da la'akari da abin da ya yi suna tare da shi ko kuma ba sa tare da shi ba, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa Allah subhanahu wataala ya aiko manzansa ya kasance a cikin Larabawa, saboda Larabawa suna da wasu ɗabi'u wanda waɗannan ɗabi'un na kirki ne, amma kuma sai dai wuce gona da iri a cikinsu ne shine aka ya zamanto suka zamanto ababen zargi. Kasancewa manzon Allah ya fito a cikin wannan al'umma wacce take da wannan ɗabi'a ta goyon bayan nata, ko yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya, wannan shi ma ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimake shi kuma ya kuma ba shi kariya sosai, wanda inda a ce babu wannan ɗabi'ar, babu wannan halayyar, to da ba a san me zai faru ba. Haka nan kuma muka yi magana akan me yasa nasara take jinkiri, inda muka yi ishara ga wasu hikimomi ko kuma wasu dalilai wanda sun kai wajen guda 8 wanda watakila nasara takan yi jinkiri ne saboda su. Sannan kuma muka shiga magana akan amul huzn, wato shekarar bakin ciki kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa manyan turaku waɗanda suka kasance suna tallafe da awarsa. Wannan ginshiki na farko da ya rasa shine baffansa Abu Talib, sai kuma ginshiki na biyu kuma ita ce Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, wanda muna kan magana akan wannan ne lokaci ya cin mana. A wancan zaman da muka yi, mun yi magana akan cewa Abu Talib, kamar yadda yake tabbatacce a sira, cewa ya rasu ba akan musulunci ba, duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin ganin cewa ya musulunta saboda kasancewarsa baffansa ne kuma ya bashi kariya ƙwarai da gaske sosai. Bugu ma da ƙari ma a hannunsa ya taso ma tun yana ɗan shekara 10 ko shekara 8 yake hannunsa, har wajen shekara wajen 50 da wani abu, kusan sama da shekara 40 da wani abu yana ƙarƙashinsa. To amma Allah bai kaddara cewa zai musulunta ba saboda wasu hikimomi wanda mun ambaci wasu daga ciki. Daga cikinsu shine rashin zaman nasa a ba musulman ba, shi kansa kariya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda a ce ya musulunta to da wannan girman da wannan darajar da yake da ita a wurin mutanensa to zai rasa ta. Idan ya rasa ta to kuma ba wanda zai ga mutuncinsa ko kuma girmansa, ballantana ya zamanto idan aka shelanta cewa manzon Allah yana ƙarƙashin kariyarsa ya tsaya cak ya ci ba zai taba shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa Abu Talib bai zai musulunta ba. Sannan kuma muka faɗi cewa mushrikan Makka, musamman Abu Jahal da kuma Zuhair ibn Abi Umayya, sun tsaya a kansa suna ƙoƙarin su ga cewa lalle kada ya musulunta, saboda musuluncin nasa zai zamanto kamar girgiza ce sosai a wannan ɗin tsakiyar Larabawa. Shi yasa masu kama dinga nanata masa cewa Kada ya bar addinin kaka mahaifinsa Abdul Muttalib. Kuma mun san waye matsayin Abdul Muttalib a garin Makka, kamar yadda muka faɗa muka ce ra'ayinsa daidai yake da kamar wani wata doka ko wani constitution. Shi yasa shi Abdul Muttalib yana ɗaya daga cikin mutane ɗaiɗaiku wanda kabilar Quraysha suka dunkule suka haɗu ƙarƙashin shugabancinsa shi kaɗai ƙwaya ɗaya tilo, wanda kafin shi ko kuma ka ce in ba shi ɗin ba ko kuma in ba shi da wasu ɗaiɗaiku ba irin su Qusay ibn Kilab, yawanci mulkin da ake mulkin haɗaka ne, mulkin haɗin gwiwa ne, ko wace kabila da nata wakilcin, shine suke kiran shi da Larabci da hukumin nukhba. Amma ba wani mutum ɗaya wanda yake da cikakken iko wanda idan ya zartar shikenan ba wanda kuma zai ce mai dan me yasa, ko kuma ba wanda zai ce shi bai yadda ba. Ba a samu a hakan ba in banda akan Abdul Muttalib da kuma kan shi Qusay ibn Kilab. Hakan sai ta sa Abdul Muttalib abin girmamawa ne a cikin su, kuma sun ma dinga amfani da shi ma wajen ƙoƙarin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sa masa kamar irin ihraji ko kuma kamar irin ƙoƙarin ƙure shi na sanda ya zo da wannan manzancin. Kamar yadda muka faɗa a baya, Utba ibn Rabi'a ya je ya same shi yake ce masa, ka gaya mana wane ne alheri, wane ne mafi alheri, kai ko kuma Abdul Muttalib? Wanda faɗin wannan misalin shi ko Abdul Muttalib zai nuna maka menene matsayin Abdul Muttalib. To irin wannan matsayi da Abdul Muttalib yake da shi, hakan sai ta sa ba za su so a ce shi dan Abdul Muttalib din ba kuma wanda shine jagora, wanda ya riƙe jagorancin Banu Hashim bayan Abdul Muttalib din, kuma ya shahara da kyawawan halayensa da kuma kyawawan ɗabi'unsa, kuma a ce ya musulunta, zai zamanto kamar wani girgizar ƙasa ce ko kuma ka ce kamar wani tsunami ne a nan garin Makka. Daidai yake da kamar misali a wannan lokacin a zo a ce kamar yadda mu ɗauka kamar ƙasar Iran, mu ce kamar Khomeini wanda yake jigo ne na ƙasar Iran kuma sannan madugu ne a shi'anci, to a ce kuma ɗansa kuma ya bar shi'ancin ya shiga sunna. Kaga wannan ba ƙaramin girgiza zai kawo sosai ƙwarai da gaske, saboda kwata-kwata ya yi hannun riga da abin da mahaifinsa yake kira a kansa. Ko kuma a ce kamar a ƙasar Turkiya, ka ce kamar Ataturk, yadda kusan kamar bauta masa ake. Wannan a zo a ce ɗansa a ce ya jefar da tsarin baruwan Allah ya koma tsarin musulunci, ya koma yana kira zuwa ga a dawo da shari'ar Allah ko kuma a dawo da daular Uthmaniyya. So abu ne wanda zai kawo girgiza sosai a nan Turkiya da kuma zai kuma zama wani abin cece kuce sosai. To haka shi ma inda a ce Abu Talib ya musulunta, to shi ma irin wannan tasirin zai a garin Makka. Ma babansa shine kusan jagoran Quraysha, kuma shine ya zamanto wani abin kwatance a Qurayshawa, kuma a ce ɗansa ya musulunta, shi kaga ba zai yiwu. Shi yasa Qurayshawa kafiran Makka ba za su so haka ta faru ba. Hakan ta sa Abu Jahal da shi da wasu mutanensa suka je suka tsaya a kansa kan cewa lalle suna ta ƙoƙarin tunatar da shi kan cewa ya tabbata akan addinin mahaifinsa. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi kuma yake kuma ta ƙoƙarin ya ga cewa ya sa shi ya karɓi kalmar musulunci, ya karɓi kalmar shahada, domin ya zamanto idan aka je gaban Allah a ranar lahira yana da wani abin da zai ba da shaida a kansa kan cewa ya yi imani. A ƙarshe dai Abdul Muttalib, Abu Talib, kamar yadda muka ambata, ya cika da bai karɓi kalmar musulunci ba, hasali ma ya ma cika ne ma da cewa shi yana nan daram akan addinin Abdul Muttalib, kamar yadda yake asira cewa ala millati Abdul Muttalib, akan wannan kalmar ya cika ya bar duniya. Kuma kamar yadda ruwayoyi suka nuna, kamar abin da muka faɗa shine na yadda shi kansa Abdul Muttalib, shi Abu Talib din yake cewa ma ba dan kada ya zamanto amma jefe ni ba ko kuma an zarge ni da cewa na kare ne saboda mutuwa, da na faɗi wannan kalmar saboda faranta maka rai. To amma ƙarshe kuma bai faɗi kalmar ba, kuma ya cika a haka. Kuma manzo Allah sallallahu a game da shi ne Allah kuma ya saukar da ayar cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, cewa kai baka shiryar da wanda ka so, sai dai kuma Allah kuma yana shiryar da wanda ya ga dama. Mun faɗi cewa akwai wasu riwayoyi wanda ake nakaltowa cewa wai Abu Talib ya faɗi kalmar shahada, ya musulun ya karɓi musulunci dab da zai rasu. Akwai wasu riwayoyi wanda ya nakalto su shine Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ya nakalto su, inda muka faɗi cewa wannan ruwayar akwai illa a cikinta, saboda a cikin isnadin akwai wanda ba san waye shi ba, ba san waye shi ba, wanda kaga idan akwai hadisi, idan hadisi ya zo da isnadi, a isnadin akwai wanda ba san waye shi ba, to ba za ka karɓi wannan hadisin ba, tunda ba san waye shi ba, ballantana a san gaskiyarsa ko kuma rashin gaskiyarsa.
Ballantana a san ya cancanci a karɓi hadisi daga gare shi ko kuma bai cancanta ba. Sannan kuma illa ta biyu a cikin hadisin, kamar yadda muka faɗa, shine shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda shine a cikin hadisin, shine wai yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya faɗi wannan kalmar, har yake ga manzon Allah cewa ya Rasulullah laqad, yake cewa ya Rasulullah qad wallahi qala al-kalmata allati sa'altahu, qad wallahi qala al-kalmata allati sa'altahu, yake cewa ya manzon Allah, lalle wallahi ya faɗi kalmar da ka nemi ya faɗe ta, inda manzon Allah yake cewa lam asma, ni dai ban ji ba. Wanda muka faɗi cewa shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib bai ma musulunta ba a lokacin, ballantana har ya ce ya Rasulullah. Musuluncin Al-Abbas, mafi kusancin lokaci da ake cewa Al-Abbas ya musulunta ake nakaltowa shi ne bayan yaƙin Badar, amma wasu ma suna ma kai shi ma har zuwa ma dab da Fathu Makka, dab da Fathu Makka, wato shekara ta 8 kenan. Kaga a nan sanda yake faɗin, sanda aka ce ya ce ya Rasulullah, bai musulunta ba, bai yadda da cewa manzon Allah manzo ne daga wurin Allah ba, kawai dai ya daɗe da cewa dai dan uwansa ne kuma yana ba shi kariya iya yadda zai iya a wancan lokacin. So kaga tun a nan za a ƙara gane raunin ruwayar. Na biyu kuma shine shi kansa Al-Abbas a wannan lokacin baya kan addinin musulunci, ballantana a karɓi shaidarsa, a karɓi ruwayarsa. Al-Abbas sanda yake ga manzon Allah cewa ga abin da baffansa ya faɗa kuma har yana rantsuwa, to kaga a wannan lokacin bai kai matakin da za a iya karɓar abu daga manzon Allah, zai iya karɓar wani abu daga gare shi ba, kasancewar bai musulunta ba. Kamar yadda muka sani, daga cikin sharuɗan karɓar hadisi shine wanda zai ba da wannan hadisin shine ya kasance yana musulmi sanda yake ba da wannan hadisin. Shi yasa ba a karɓar ruwayar wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba, ba a karɓar ruwayarsa, sai dai kila a ce ya ji abin kafin ya musulunta, amma kuma sanda yake ba da abin kuma ya musulunta, irin wannan za a karɓi ruwayar. To amma shi a wannan kissa shine ya ji abin kafin ya musulunta, kuma sannan yana ba da abin kuma kafin ya musulunta. Kaga a nan ma shi ma wani abin zargi ne, ba za a karɓi wannan ruwayar ba. Bayan nan kuma wannan hadisi ya ci karo da ingantattun hadisai da suka zo a cikin sahihaini, wanda dukkaninsu suka yi ishara ga cewa shi Abu Talib ya rasu ne ba akan addinin musulunci ba. Sannan kuma wannan ayar da muka faɗa, da muka karanta cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kamar yadda malamai, kamar yadda aka hakaito cewa malamai masana tafsiri, malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa ta sauka ne akan Abu Talib, ma'ana kaga kenan bai musulunta ba. Wanda ya nakalto wannan ijma'i shine Az-Zajjaj, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri. To wannan shine. Akwai waɗanda suke inkarin cewa Abu Talib bai mutu akan kafirci ba, bai mutu akan kafirci ba. Su wanda a cikinsu akwai wanda kusan jagororin abin su ne mabiya aƙidar Shi'a ko mabiya tafarkin Shi'a. Su Shi'a, mabiya tafarkin Shi'a, saboda matsayin Aliyu da kuma yadda suka ɗauki Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, to hakan sai ta sa sai suka ma ga cewa mahaifinsa ma dole ne ma ya kasance ma shi ma a matsayin musulmi ne. To don haka sai zamanto su suna inkarin cewa ma bai musulunta ba, suna inkarin cewa, suna inkarin rashin musuluncinsa. A ganin su shine ya musulunta, ya kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma imani da wilayar Aliyu ibn Abi Talib. Kamar yadda yake sannan cewa addinin aqidar Shi'a ko tafarkin Shi'a kusan kacokam dai ya gini ne akan imama, akan cewa Aliyu ibn Abi Talib da zuriyarsa su ne magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne jagororin addinin musulunci, su ne wanda Allah subhanahu wataala ya turo manzansa domin ya tabbatar da imamarsa da kuma jagorancinsu. Shi yasa wanda yake karanta musulunci ta mahanga ta Shi'a zai ga cewa kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ne kawai domin ya zo ya tabbatar da imamar Aliyu, amma bayan nan ba shi da wani abin yi. Shi yasa duk wata aya sai ku ga in aya ce wacce take kira ga kan tauhidi ko da kuma nisantar shirka da kuma abubuwa dai masu kyau, to sai kaga an bankara ayoyin. Idan tauhidi ne to kuma sai a ce kira ake ga cewa amma kadaita Aliyu da kuma zuriyarsa da imama. In kuma akan shirka ne to kuma sai kaga ana suna cewa kira take ayar akan cewa kada a yi tarayya wajen yadda da imamar wani bayan Aliyu da kuma zuriyarsa. So don haka su addini kusan ka cokam a kansu a wurinsu yana kai kawo ne akan Aliyu ibn Abi Talib. Da haka sai suke ganin cewa Aliyu ibn Abi Talib, mahaifinsa Abu Talib ya rasu akan musulunci, sabanin akasin abin da ake faɗa. Kuma ruwayoyin da suke faɗin cewa ma bai ma musulunta akan bai rasu akan musulunci ba, hasali ma yana wuta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ga ma ceton ma da zai masa a ranar alkiyama, Ganin suke wannan kamar suka ce ga shi Ali ibn Abi Talib din, kuma suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma su ma din a cikin malaman su akwai waɗanda su ma sun nakalto cewa Ali ibn Abu Talib din, mahaifin Aliyu kenan, bai rasu akan musulunci ba. Su ma a cikin littafan nasu akwai waɗannan ruwayoyin waɗanda suke tabbatar da cewa bai rasu akan musulunci ba, kamar Ali ibn Ibrahim al-Qummi, mai tafsirul Qummi, ya nakalto irin waɗannan ruwayoyin. Haka nan akwai wani da ake kiran shi da Fadlullah Ar-Rawandi, shi ma ya nakalto waɗannan ruwayoyin a cikin littafinsa Nawadirur Rawandi. So duk waɗannan, don haka a cikin waɗannan littafan su ma sun ishara ga cewa su ma sun kawo su ruwayoyi waɗanda suke nuni ga cewa Abu Talib bai rasu akan addinin musulunci ba. Bayan nan kuma kasancewar Abu Talib bai rasu akan addinin musulunci ba, wannan baya nufin, wannan ba zargi ba ne ba ga Aliyu, ba kuma suka bace a gare shi ba, ballantana kuma ya kasance suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi addinin musulunci kowa cin gashin kansa yake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Dan haka wata mai rai ba ta ɗaukar laifin wata mai ran, kowa cin gashin kansa yake. Kuma kafin Aliyu ibn Abi Talib din akwai sahabbai da dama waɗanda su ma iyayensa su ma duk sun kasance su ma din duk sun mutu ne akan ba akan addinin musulunci ba, kuma Ahlus sunna ba su taɓa nakaltowa cewa sun mutu ba ne, sun mutu akan addinin musulunci ba. Wanda inda a ce cin mutunci ne, to kaga kenan da sai a ce to Ahlus sunna tunda ana ganin cewa suna ganin Ali, suna ganin Umar ya fi daraja sama da Aliyu, suna ganin Uthman ya fi daraja sama da Aliyu, to kaga da su ma din sai su musuluntar da iyayensu, amma kuma ba su musuluntar ba. Hasali ma abin da yake a tarihi a tabbace a wurinsu shine iyayen Umar da kuma iyayen Uthman ibn Affan dukkaninsu babu wanda ya karɓi musulunci. A cikin khulafar Rashidin iyayen Abubakar Siddiq ne kadai, su ne kadai waɗanda suka karɓi musulunci, saboda mahaifinsa kusan yayi tsawon rai, yayi tsawon rai sosai har ya riski Fathu Makka. A lokacin ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi domin ya masa mubaya, ya kuma makance ma a lokacin, har ma manzon Allah ma yake cewa ai da ka gaya min da sai mu je mu same shi, ba shi ba wai mu ma ɗauko shi ba, ba wai ya zo ya same mu ba, saboda yana girmama shekarunsa da kuma wannan ɗinsa. A ƙarshe haka yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya, har ma manzon Allah sallallahu alaihi, har ma Abubakar ya ma fashe da kuka yake cewa ya so a ce Abu Talib ne a ma makwafin mahaifin nasa, saboda ya san cewa musuluncin Abu Talib sai ya fi faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai sama da musuluncin mahaifinsa, wanda wannan zai nuna maka yadda ƙololuwar soyayya ta kai da Abubakar Siddiq yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka da yawa daga cikin sahabbai iyayensu ba su musulunta ba, kuma wannan bai zamanto abin suka ga sahabban ba. Asali ma suna ma gaba gaba ma a sahun musulunci. Dan haka in dai har sauran bai zamanto suka a gare su ba, to kuma kaga kenan ba za a ce kenan Ahlus sunna suna aibata Aliyu ba ne ba, shi yasa suke cewa Abu Talib mahaifinsa ya rasu. Sannan abu na gaba kuma shine shi musulunci, kamar yadda muka faɗa, musulunci baya la'akari da kirkin mutum. Kasance mutum yana da kirki, yana da kyawun halaye ma, yana da kyawun halaye, yana da nagarta, wannan ba ta nufin cewa kuma lallai idan an je lahira aljanna zai shiga. Lallai wannan ba ta nufin cewa kuma lallai cewa shi musulmi ne. Shi kirki daban, imani daban. Shi yasa za mu ga kamar yadda muka yi a baya cewa batun Abdullahi ibn Jud'an, wanda mutum ne ya kasance mutum ne mai kirki, mai karamci, hasali ma shine ma ya ma jagoranci ƙulla yarjejeniya da kuma ƙawance na Alfudul, wanda ƙawance ne aka kafa shi a wancan lokacin domin yaƙar zalunci da kuma taimakon duk wanda aka zalunta a daidai wannan lokacin da zaluncin shine ma doka, wanda yake da ƙarfi shi ke da ƙoƙari, shi ke da damar ya murƙushe wanda ba shi da ƙarfi kuma ba yadda za a yi da shi. Wanda kaga gagarumin aiki ne, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa bayan annabta sai na alfahari da musharaka a cikin wannan yarjejeniya da aka yi da kuma wannan kawance da aka yi, har ma yana ma faɗin cewa ma da za a ce za a kira ni zuwa ga irin wannan taro ko kuma irin wannan gangami bayan a cikin musulunci, to da ko lalle zan amsa. Wanda kaga wannan yake nuna maka irin gagarumin aikin alkhairi da shi wannan mutumin yayi, Abdullahi ibn Jud'an yayi. Amma kuma da Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shi, take cewa ya kasance mutum ne yana ciyar da talakawa marasa shi, yana kuma taimakon wanda yake da rauni. Shin idan ya ji ranar alkiyama wannan zai amfane shi? Sai manzon Allah kuma sai yake cewa la, yake cewa a'a, sai yake cewa lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Bai taba cewa ba ya Allah ka gafarta min zanubi na ba ranar alkiyama. Na haka shi musulunci yana bambance tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin mutum.
Kasancewar mutum yana kyautata mutane, wannan ba ta nufin cewa kuma shikenan kuma an kawo mai da haƙƙin Allah, wanda kusan wannan abin ya mafi yaɗuwa a wannan zamanin, musamman ma sakamakon tasirantuwa da aka yi da kamar irin tunani na Turawan Yamma, tunani wanda yake ɗaukaka mutum, yake mai da mutum shine markas, shine kamar santa mutum, kowa yana samun daraja ne gwargwadon hidimarsa da yawa ga jinsin ɗan adam. Idan mutum yana yi wa jinsin ɗan adam hidima, ko da kuwa ya kasance a karan kansa mutum banza ne, yana shan giya, yana lalata, yana ayyuka da marasa kyau, ko da kuwa alaƙarsa ba ta da kyau tsakaninsa da ubangijinsa, to wannan ba a kalla. Kawai abin da ake kalla alaƙarsa da mutum. In dai yana kyautata mutane, to shikenan, wannan shine abin girmamawa. Wanda hakan sai ta sa kuma wasu daga cikin musulmai suka tasirantu da wannan, suke ƙoƙarin su ga cewa aljanna ta mutanen kirki ce, ba ta muminai bace ba. Haka duk wanda ya mutu, ko da ko ba ma musulmi ba ne ba, in dai mutumin kirki ne, to kuma gani suke wannan dan aljanna ne. Shi kuma musulunci kuma yadda yake ɗaukan abubuwa shine Allahu subhanahu wataala shine almarkas, ma'ana shine a tsakiya, shine santa. Kowa yana samun daraja ne da kuma tsarki da kuma ɗaukaka gwargwadon kusantowarsa ga Allah. Iya darajar mutum da matsayinsa da kuma falalarsa da kuma yiwuwar samun rabo a ranar alkiyama, iya dangantakarsa ga Allah. Don haka idan ya kasance yana da kyakkyawar dangantaka da mutane amma kuma ba shi da kyakkyawar dangantaka da Allah, to irin wannan kuma zaka wannan kuma idan ya je lahira kuma wannan ba zai sha ba. Amma kuma idan ya kasance kuma yana kuma da kyakkyawar dangantaka da Allah, ko da kuwa ya kasance tsakaninsa da mutane akwai wasu matsaloli, to za dai ka ko da ya je lahira dai, a ƙarshe dai makomarsa dai ta ƙarshe dai shine dai zai tafi aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wa kamar yadda manzon Allah yake faɗa cewa kan cewa la yadkhulu an-nara man kana fi qalbihi, la yadkhulu an-nar man qala la ilaha illallah la yadkhulu an-nar, idan ba manta hadisin ba, wanda yake ishara ga cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, ko kuma duk wanda akwai la ilaha illallah a cikin zuciyarsa, daidai ko da ko daidai ƙwayar zarra ce, to wannan bai zai dawwama a wuta ba, ko da ya shiga wutar, kila zai iya shiga wutar, amma kuma daga baya fita kuma ya je aljanna. Wannan zai nuna maka yadda menene yake cibiya a musulunci, wanne ne markas, Allah ne ko kuma mutum. So wannan shine. Dan haka kasancewar Abu Talib bai musulunta ba, wannan ba aibi ba ne ba. Hasali ma akwai hikima ma ta Allah, kuma wannan shi a karan kansa ma yana ƙara fito ma da wani abin da musulunci yake banta da shi, wanda za mu yi magana a kansa a gaba insha Allah ta'ala. So wannan shine game da rashin musulunci, ko in ce rasuwar Abu Talib a wannan lokaci. Bayan Abu Talib kuma kusan bayan kwana 3, bayan Abu Talib ya rasu da kwana 3, sai kuma kamar yadda Annabi ya nakalto ya faɗi cewa bayan Abu Talib ya rasu da kwana 3, sai wannan ita ma ta rasu, Khadija bintu Khuwailid. Ina ga ban karanta ba, bari mu karanta sai mu wannan. Yace wafatu Khadija radiyallahu anha, rasuwar Khadija radiyallahu anha. أما السيدة خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها فقد توفيت قبل الهجرة إلى المدينة ب3 سنين في نفس عام وفاة أبي طالب. Ita kuma sayyida Khadija ummul mu'minin, uwar mu'minai, radiyallahu anha, Allah ya kara yarda a gare ta, ya ce lalle ta rasu kafin hijira zuwa garin Madina da shekara 3, a irin shekara, a nafsin shekarar da Abu Talib ya rasu. Wa bi mauti Abi Talib alladhi aqabahu mautu Khadija radiyallahu anha tada'afa al-asa wal huzn ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi faqdi hadain al-habibain. Yace da rasuwar Abi Talib, wanda bayansa kuma wanda rasuwar Khadija ta biyo bayansa, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ya zamanto jimami da kuma baƙin ciki da damuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nunku sakamakon rasa waɗannan masoya guda biyu da yi. Alladaini kana da'amataini min da'aimi sayri da'wa fi azamatiha, waɗanda suka kasance ginshiƙai ne guda biyu daga cikin ginshiƙan tafiyar da'awa a yayin da ta kasance tana cikin matsala. Kana Abu Talib as-sanadul khariji alladhi yadfa'u anhu al-qauma. Abu Talib ya kasance shine kamar ginshiki na waje, wanda shine yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mutanensa. Wa kanat Khadija as-sanadu ad-dakhili alladhi yukhaffifu anhu al-azamat wal mihan. Ita kuma Khadija ta kasance kamar ginshiki ne na cikin gida wanda yake tausasawa manzon Allah ko kuma yake sassauta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsaloli da kuma damuwa da yake shiga cikin su. Fatajarra kufaru Quraish ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai Qurayshawa, kafiran Qurayshawa ya zamanto sun samu tsaurin ido na farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nalu minhu ma lam yakunu yatma'una bihi fi hayati Abi Talib, inda ya zamanto sun kai ga aiwatar masa abin da a da ba su taɓa kwaɗayin cewa za su iya aiwatar masa da wannan abu ba yayin da Abu Talib yake da rai. Wabtada'at marhalatun asiba fi hayatin rasuli sallallahu alaihi wasallam wajaha fiha kathiran min al-mashayikh min al-mushkilat wal masa'ib. Sai zamanto wani sabon zango mai tsanani ya faru daga a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan zangon ya fuskanci abubuwa da dama, matsaloli da dama da kuma wahalhalu, wal mihana wal fitan, da kuma fitintunu da kuma jarabawa iri-iri, hatta asbaha fi sahati wahidan la nasira lahu illa Allah subhanahu wa ta'ala, har sai da ya wayi gari a filin da'awar ba shi da wani mataimaki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ma'a hada, amma kuma duk da haka, faqad mada fi tablighi risalati rabbih ila an-nasi kaffatan ala ma yalqa min al-khilaf wal adha ash-shadid. Amma kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da isar da saƙon ubangijinsa zuwa ga mutane gaba ɗayansu, duk da abin da yake fuskanta na saɓani da kuma cutarwa mai tsanani. Wannan shine game da rasuwar Khadija radiyallahu anha, wanda rasuwar waɗannan mutane guda biyu, Abu Talib da Khadija, hakan ne ta sa wannan shekarar aka sa mata suna da shekarar bakin ciki ko shekarar damuwa, amul huzn. Khadija radiyallahu anha, kamar nan yadda muke gani mai littafin ya ambata mana cewa ta rasu kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina da shekara 3. Ta rasu a shekara 1 tare da Abu Talib. Kuma rasuwar Abu Talib da kuma rasuwar Khadija ya sa damuwa da bakin cikin da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nukuwa, saboda su ne suka kasance kamar wasu turaku wanda suke taimakon da'awa yayin da da'awar nan ta shiga cikin matsaloli ta kuma shiga cikin damuwa. Abu Talib, kamar yadda mai littafin yake ga mana, ya kasance shine kamar makarin wannan da'awa amma ta waje, wanda shine yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga wautar Qurayshawa da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun cutar da shi. Ita kuma Khadija ta kasance kuma ita ce kuma kamar makarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cikin gida, domin ƙarshe dai duk inda da ya je dawo dole dai zai dawo gida. Idan ya dawo gida dole zai dawo da takaici, zai dawo da bakin ciki, zai dawo da kuma jimami da abubuwa dai marasa da daɗi, wanda ita ce kuma a lokacin take lallashinsa, take ƙoƙarin ta kwantar mai da hankali, take kuma ƙoƙarin ƙarfafa gwiwarsa. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka wayi gari ya rasa waɗannan manyan ginshiƙai guda biyu waɗanda suke taimakonsa a zahiri da kuma baɗini. Hakan sai ta sa Qurayshawa suka ƙara samun dama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, damar da ba su taɓa kwaɗayin cewa za su same ta ba sanda Abu Talib yake da rai. Domin sanda Abu Talib yake da rai, iyakaci abin da za su iya masa sai dai kawai dai ko dai su gaya masa wata magana ko kuma su zage shi ko kuma dai su ci masa mutunci, amma kuma ba su taɓa kuma yunƙurin su ga cewa kuma sun taɓa shi da hannunsu ba. Haka da'awar ta kasance har tsawon shekara 10. Amma kuma bayan rasuwar Abu Talib sai abin kuma ya kai kuma ga da wannan da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga mafi tsananin lokaci a cikin da'awarsa, saboda Qurayshawan da ba sa iya taɓa shi saboda ganin girman wanda yake ƙarƙashin sa. To yanzu babu wannan ginshikin, babu wannan bangon wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dogara da shi. Hakan sai ta sa sai suka shiga auka masa, wanda mun faɗi wasu misalai a baya na wanda suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun cin masa, kamar kissar Uqba ibn Abi Mu'ayth, wanda ya saka wanda ya je ya ɗauko kamar tumbin wani raƙumi da aka yanka, ya je ɗora a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake sujjada, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa ɗagowa sai da Fatima Isa ta zo ta ma ɗauke masa bayan Abdullahi ibn Mas'ud ya je ya gaya mata, inda shi a lokacin kamar yadda yake faɗa yana da rauni, ba zai iya ɗaukewa ba. Haka nan kuma da kuma inda Utba ibn Rabi'a ya zo ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɓangaren tufafinsa, yana ƙoƙarin ma ya ga cewa ya kashe shi, wanda Abubakar Siddiq ne ya zo ya ture shi, har ma yana mafaɗin cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shin kuna ƙoƙarin kashe mutum ne dan kawai ya ce muku Allah ne ubangiji na? Wanda shi kansa Abubakar shi ma sai da kusan ta ritsa da shi, har ma aka ma yi tunanin ma cewa ko an kashe shi ma saboda shi ma dukan da aka masa a wannan lokacin har ya suma. Har kabilar Banu Taym suka dinga cewa in dai kuwa har Abubakar ya rasu to wallahi ba za mu bari abin ya wuce ba. Ƙarshe ya farfado.
Haka nan misalai dai da dama wanda sira kusan cike take da su. Galibi waɗannan abubuwa sun faru ne bayan rasuwar Abu Talib, amma kuma kafin lokacin yawanci sai dai kawai ko dai su dinga gaya mai kalmomi marasa daɗi, ko kuma su dinga masa izgili, ko kuma dai abin da bai dai kai dai ga dai taɓa jikinsa ba. To a haka kuma sai zama to manzon Allah ya ƙara shiga wani mafi tsananin hali, amma kuma duk da haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karaya ba, bai kuma jikinsa ko bai yi sanyi ba, gwiwarsa kuma bata sage ba. Haka ya ci gaba da ƙoƙarin isar da saƙon ubangijinsa duk da abin da yake fuskanta na cutarwa da kuma tsanani. Wannan shine abin da mai littafin ya yi ishara gare shi. Khadija bintu Khuwailid, kamar yadda muka faɗa cewa An-Nawawi, Imam An-Nawawi ya faɗi cewa ta rasu bayan Abu Talib da kwana 3, wanda kaga wannan zai ƙara nuna maka irin girgizar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Yana jimamin ammansa, baffansa ya rasu bayan sun kasance wajen tsawon shekara 40 da wani abu tare da shi, tun yana ɗan shekara 8 yake hannunsa har sai da kai shekara 50 da wani abu. Ya kuma na wata kwana uku, kwana uku. To bayan nan kuma bayan yana tsaka da wannan yanayin kuma sai kasance kuma ana tsaka da wannan kuma sai kasance kuma matarsa Khadija ta kuma rasu da kwana 3, wanda kaga wannan zai ƙara nuna maka abinda ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin girgiza ba ne ba. Mutane kusan mafiya tsada a wurinsa lokaci guda ya rasa su, ya rasa su lokaci guda. Khadija bintu Khuwailid, kamar yadda muka faɗa a baya, ya aure ta tun yana shekara 25, ita kuma tana kuma shekara 28 kamar yadda yake a sahihi. Kuma sannan kuma dukkanin ƴaƴansa duk daga gare ta ne, ƴaƴansa guda wajen shida da ma Allah ya bashi su kusan duk daga Khadija ne kamar yadda muka faɗa. Bayan nan kuma ita Khadija ita ce kuma wacce farkon wacce ta fara imani da shi tun ma kafin ma kowa ma ya fara imani da shi, kamar yadda Az-Zahabi ya ma nakalto, inda a lokacin ita ce matarsa, ita ce za ta fara sanin me ya faru da shi kafin wasu ma amma waje su ma sani. Sannan kuma Khadija, kamar yadda muka gani, kusan ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mai littafin ya gaya mana, ita ce kusan take lallashin sa, take kuma ƙoƙarin ta ga cewa ta ma ƙarfafa gwiwarsa yayin da ya zamanto mutanensa sun karyata shi ko kuma sun sa masa bakin ciki da kuma damuwa sosai. Khadija radiyallahu anha, kamar yadda yake a sananne cewa Khadija ita ce tana ɗaya daga cikin mafi alherin matan zamaninta, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya fitar hadis, yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa khairu nisa'iha Maryam wa khairu nisa'i wa khairu an-nisa'i Khadija. Yake cewa mafi alherin mata ita su ne Maryam, ita ce Maryam, haka nan kuma mafi kuma alherin mata kuma su ne Khadija, ita ce Khadija, kamar yadda Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Haka nan kuma tana ɗaya daga kuma cikin mafi falalar mata da kuma daraja a wurin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Abdullah ibn Abbas shi ma ya rawaito, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu nisa'i ahli aljanna Khadija bintu Khuwailid, Fatima bintu Muhammad wa Maryam bintu Imran wa Asiya bintu Muzahim. Yake cewa mafi falala da kuma darajar matan aljanna ita ce Khadija bintu Khuwailid da kuma Fatima yar Muhammad da kuma Maryam yar Imran da kuma Asiya bintu Muzahim, Asiya bintu Muzahim matar Fir'auna kenan. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, Albani kuma ya kuma inganta shi. Duk wannan zai nuna maka matsayi da kuma darajar da ita Khadija radiyallahu anha ta samu. Wannan matsayin da take da shi har ya kai ma ga cewa Allah subhanahu wataala yakan aiko da gaisuwa a gare ta, kamar yadda Bukhari ya rawaito cewa Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mai, yake cewa ya Rasulullah, hadhihi Khadija qad atat ma'aha ina'un fihi idamun wa ta'amun, fa idza atatka faqra 'alayha as-salama min rabbiha wa bashshirha bi baitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Yake cewa ya Rasulullah, Jibril yake ga manzon Allah, yake cewa ya manzon Allah, ga Khadija nan ta taho, ta zo da wani akushi ko wata ƙwarya wanda a cikin wannan akushin akwai romo da kuma abinci. Idan har ta zo gare ka, to ka isan mata da saƙo daga ubangijinta, kuma sannan kuma kai mata albishir da gida aljanna wanda yake min qasabin, wanda yake daga azurfa, la sakhaba fihi wala nasab, babu hayaniya a cikinsa, sannan kuma babu kuma gajiya a tare da shi. So don haka shi kansa shine Ibn al-Qayyim radiyallahu, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake faɗi cewa Aiko da gaisuwa daga Allah subhanahu wataala ta hannun Jibril gare ta da kuma isarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa hadhihi khassiyatun la tu'rafu limra'atin siwaha. Yake cewa wannan abu ne keɓantacce wanda ba wata mata da aka sani hakan ta faru da ita in ba Khadija radiyallahu anha ba. Ita kadai ce macen da Allah subhanahu wataala ya aiko da Jibril da gaisuwa a gare ta, kuma Jibril ya isa wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan As-Suhaili yayi magana akan wannan hadisi inda yake cewa me yasa Allah subhanahu wataala ya mata albishir da irin wannan gida, gida na azurfa, wanda ya ce a cikinsa babu hayaniya babu kuma gajiya. Me yasa aka ce babu hayaniya babu gajiya? As-Suhaili sai yake cewa saboda bata taba daga muryarta ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sannan kuma ba kuma ta taba kuma wahalar da shi ba. Dalilin da ta sa Allah subhanahu wataala ya bata wannan sakamako na cewa za a bata gida wanda wannan gidan babu hayaniya babu kuma gajiya. Wato aljaza'u min jinsil amal kenan, kamar yadda malamai suke faɗa. Sakamako yana daga cikin jinsin aikin da mutum yake ne. Kasancewa ta bata taɓa daga manzon Allah murya ba, to hakan sai ta sa gidan da za a bata a ranar alkiya a nan aljanna gida ne wanda babu hayaniya a cikinsa. Haka nan kuma kasancewa ta kuma bata taɓa wahalar da manzon Allah ba, bata taɓa gajiyar da shi ba, to hakan sai ta sa gidan ma da za ta zauna gida ne wanda babu gajiya a tare da shi. Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ta taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma dukiyarta sosai. Hakan sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana mai yawan tunawa gare ta, yana kuma nuna mata halacci ko da kuwa bayan ranta, har ma ƙarshen rayuwarsa sai kasance kusan kullum yana yawan ambatanta da alkhairi. Sanda take da rai za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan da ita ya ƙare rayuwarsa, ya ma ƙare zangonsa na ma samartaka. A zamanin da a wancan lokacin yana da damar da ma zai ƙara sama da ma mace ɗaya, yana damar da ma zai auri mata ma da dama tun ma kafin ma musuluncin ma ya zo. Yana kuma sannan a ma wannan zamanin akwai mazaje da yawa waɗanda su ba ma matan ma kaɗai ba, har ma matan ma da ma ba ma matan aure ba, dama duk ma akwai su a wancan lokacin. Akwai kuyangu, akwai ma matan banza da makamancin haka. To amma kuma a wannan zamanin kuma sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance ya ma takaitu da ita a yayin da ya aure ta a matsayin bazawara, kuma ta ma girme shi, wanda wannan dai yana nuna wafa'i na ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma cikin abin da kuma yake kuma ƙara nuna wafa'i, wato halacci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija, shine kissar Al-As, Abu Al-As ibn Rabi', wanda shine miji ne ga Yarsa Zainab. Yarsa Zainab. Abu Al-As ibn Rabi' an kama shi a yaƙin Badar, yana ɓangaren mushrikai, da ya fito ne tare da mushrikai, bai ma musulunta ba a lokacin, ya fito ɓangaren mushrikai kuma aka yaki, kuma sai zamanto an ci mushrikai da nasara, shi kuma sai aka kama shi a matsayin fursunan yaki. To sai aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya saka cewa duk wani fursunan da yake so a ma fanshe shi, duk wani fursunan da yake so a ma sake shi, to kuma dole sai dai a fanshe shi, sai dai ya ba da wani abu ko ya sa ko kuma ƴan ahalinsa ko danginsa su ba da wani abin da za ta sa a ma sake su. To sai Zainab ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin tana garin Makka, ita bata yi hijira ba, tana tare da mijinta, domin a wancan lokacin ba a haramta auren mushriki da ko musulma ba a wancan lokacin. To haka sai ta sa ita Zainab din sai ta aiko da ma wata sarkarta, wacce wannan sarkar Khadija ce ta bata ita kyauta lokacin aurenta. To da ta aiko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana gani wannan sarkar, yana gani sai ya tuna, idan sa suka ciko da ma hawaye. Daga nan kuma sai yake ga sahabbansa cewa idan kun ga dama, idan kun so, za ku iya sakin sa ba tare ma da ma kuma karɓi komai ba. Sahabbai ganin yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan sai ta sa sai suka sake shi ba tare da an karɓi komai a hannunsa ba. Wannan dai yana nuna mana wafa'i da kuma irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana jin Khadija a maransa. Ganin sarkar da ta bawa yatta, yana ganin wannan sarkar, sai kuma zuciyarsa kuma ma duk ta bai sanyi gaba ɗaya, cikin idan sa ya ma ciko da hawaye. Ya kuma nemi cewa kuma sahabbai in sun ga dama za su iya sakin sa, za su iya sakin Abul As ibn Rabi' ba tare da karɓar wani abu ba. Haka nan akwai wata sura daban wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nuna halacci da kuma irin yadda Khadija take amma matsayin take ma da matsayi a cikin zuciyarsa, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take ma faɗin ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ma duk sanda ya zauna sai ya ce sai ya ambace ta, duk sanda ya ma tashi sai ya ambace ta, yana yawan ambatanta. Sai wata rana sai take gaya mai cewa.
Sai take gaya mai cewa to kuma kai me yasa zaka damu da ma Khadija kaza, me yasa ma zaka damu da Khadija alhalin Allah ya ma musanya maka wacce mata ma fita? To daga nan kuma sai Khadija, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mata ai ta kasance kaza da kaza da kaza a cikin hadisin. Sai yake faɗa cewa kuma sannan kuma Allah ya azurta shi da 'ya'ya ta hanyar ta a yayin da kuma Allah bai bashi 'ya'ya kuma ba ta ma sauran wasu matan. Haka na Aisha dai duk da haka dai ma dai bata daina wannan ma ba ɗaya, bata ma daina jin kishin Khadija ba, kamar yadda ita da kanta take ma rawaitowa cewa ma bata taɓa yin kishi da ma mace ba kamar Khadija, saboda yadda manzon Allah yake yawan ma ambatanta. A wani hadisi na gaba shi ma kuma da Bukhari shi ma ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba duk sanda zai fita ko kuma zai ma shiga gida, to kuma sai ya ambaci Khadija, ya kuma kyautata mata yabo, ya kuma yabe ta sosai. Sai take cewa fa zakaraha yawma min al-ayyam, sai wata rana ya ambace ta, fa akhadhatni al-ghayratu, sai kishi ya ɗebe ni. Fa qultu hal kanat illa ajuzan wa qad abdalaka Allahu khairan minha, shin ba ta kasance ba kawai face kawai wata tsohuwa ba, kuma Allah ya musanya maka mafi alheri da ita ba? Tana nufin kanta kenan. Sai fa ghadiba sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fishi, sai ke cewa wallahi ma abdalani khairan minha, sai ke cewa wallahi Allah bai musanya min da wacce tafi ta alheri ba. Yake cewa amanat bi id kafara bi nas, ta imani da ni lokacin da mutane suka kafirce mu, wa saddaqatni id kadzabani an-nas, ta kuma gaskata ni yayin da mutane suka ƙaryata ni, wa wasatni bi maliha id haramani an-nas, kuma sannan kuma ta kuma lallashe ni, ta kuma taimake ni da dukiyarta yayin da mutane suka hana ni, wa razaqani Allahu minha alwalad duna ghairiha, sannan kuma Allah subhanahu wataala kuma ya bani 'ya'ya ba daga gare ta kadai banda sauran matan. Faqalat Aisha, sai Aisha take cewa fa qultu fi nafsi, sai nace a raina, la azkuruha ba'daha bi subbatin abada, sai take cewa ba zan ƙara ambatanta da wani abu na aibu ba har abada, tunda ta ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan yana ƙara nuna maka yadda matsayin Khadija yake amma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan kamar yadda Baihaqi ya fitar a cikin Shu'abul Iman da kuma Al-Hakim sun kawo kissar wata dattijuwa wacce ta kasance tana yawan zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma sai ya miƙe ya karɓe ta, ya kuma ya karɓe ta yana mai farin ciki, sannan kuma ya zaunar da ita, ya dinga tambayar ta ya take, ya halin da take ciki, me take buƙata, da dai irin wannan abin da ma'ana dai zai karɓe ta da yana da faran faran. Daga baya kuma bayan ta tafi kuma sai Aisha sai take tambayar sa cewa wannan wace ce haka, na ga irin tarbar da kamata tarba ce ta musamman. Sai ke cewa ai ta kasance tana zuwa wurin Khadija ne lokacin da ake garin Makka. Kaga abin sai ya zama ba ma ita ba, har wanda yake da dangantaka da Khadija ba duk ya ma sha, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya bi yana wannan din sa, har ma yake ma cewa ma har ma yake ma cewa ma inna husnal ahdi min al iman, yake cewa kyautata alƙawari wannan yana daga cikin imani, ma'ana halacci kenan da kuma kyautata alƙawari wannan yana daga cikin abin da yake nuna imanin mutum. Haka nan kuma a wani hadisi kamar yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko yanka yayi ko abu ya ma yanka, to kuma sai ya karkasa ya aika wa ƙawayen Khadija. Duk wannan zai nuna maka a taƙaice matsayin Khadija da kuma darajarta da kuma falalarta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dole kan shi ma din dole kan zai ma ji rasuwarta. Kuma shi ma kansa daga cikin abin da ma zai sa ma ya ƙara kaddara ta shine irin rayuwar da ta yi tare da shi, kuma sannan kuma ta kuma jure. Nan daga cikin abin da yake sa mace ta ƙara shiga cikin zuciyar mijinta shine irin yadda za ta nuna mai haƙuri, yadda kuma za ta kuma nuna juriya da kuma biyayya a gare shi, sannan kuma a gefe guda kuma sannan kuma gefe guda kuma ta kuma karfafe shi, ta kuma dinga kuma ƙoƙarin lallashin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam misali inda a ce za a rufe sunan shi, a ce akwai wani mutumi wanda nan gaba zai zo kuma sannan kuma duk mutanensa duk za su yi adawa da shi, kuma sannan ma kuma hasali ma 'ya'yansa ma waɗanda ma ake ma auren su ma duk ma za a sake su gaba ɗaya, kuma akwai yiwuwar ma zai ma iya rasa ransa, kuma zai kuma shiga takunkumi misali, amma ɗauko abin amma lulluɓe amma yau kowace mace ma ta yin miji irin wannan, babu macen da ma za ta ma karɓi wannan mijin, tunda ita za ta so ne ta samu mijin da ma zai kasance za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali, za ta samu hutu, ba mijin da kuma za ta samu kuma fitintunu da kuma wahalhalu a tare da shi ba, wahalhalun da ma ba za ma su ma takaita amma iyakanta ba, har 'ya'yanta ma sai sun sha ba. Tunda kamar yadda yake sannan ne a sira, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da annabta, ya zamanto annabi, 'ya'yansa a lokacin sun auri 'ya'yan Abu Lahab, 'ya'yansa Ruqayya da kuma Ummu Kulthum kusan sun auri 'ya'yan Abu Lahab, Utba da Utayba.
Amma kuma a wannan lokacin Abu Lahab ya sa ma duk aka sako su, wanda kaga kenan duk an mai da su zaurawa kenan, duk an mai da su zaura. So dan haka yadda Khadija ta nuna juriya da kuma haƙurin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon wannan shekaru, shekara wajen 10, gashi kuma ita ta ma fi shi ma ta fi shi dukiya, kuma sannan kuma ita kanta ma zaɓin ma da ta ma zaka ga cewa ba mace bace mai ma kwaɗayi da san abin duniya ba, domin ta zaɓo shi a daidai lokacin da ba shi da ma wani abu, tunda lokacin ba shi da wata dukiya ko wani abu. Shi kansa sanda aka zo aka nemi aka ce ai gashi gashi ga abin da take so da shi na aure, ya mata hujja da cewa to ai shi ba shi da wani abu, ba shi da wata dukiya ko wani abu, ballantana har ma ya wannan. A daidai lokacin da manya-manyan masu kuɗi, masu dukiya, masu suna a nan gari suna neman ta. To amma kuma kaga duk da haka kuma bata nuna gaza ba, bata kuma kosa ba, bata masa gori ba, hasali ma ita ce ma take ma taimakon sa, sannan kuma take kuma ƙoƙarin ta ga cewa kuma ta lallashe shi, ta kuma kawo mai da ma duk wani abin da take ganin cewa wannan abin cutarwa ne, kuma sannan kuma abin da kuma zai kuma sagan masa da magwiwa ne. To kaga mace irin wannan dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji zafin rasa ta, kuma rashin kuma sai zo kuma a daidai wani lokaci wanda yana tsaka da buƙatar tata, tunda kilan da ce amma Madina ne, to kaga kila za a iya cewa to abin ya ma zo da sauƙi. To amma kuma yana tsaka da ma buƙatar ta, an fito daga wani gagarumin takunkumi, abin kuma sannan kuma ana fitowa daga wannan takunkumi kuma baffan sai ya rasu, ya rasu kenan da kwana 3, kuma kawai kuma sai ita Khadija kuma sai ta rasu. To kaga abin dole zai girgiza shi. Shi yasa ita kanta shekarar da malaman sira suka sa mata suna Amul Huzn, ta ci sunan nata Amul Huzn. Wannan shine a taƙaice game da su rasuwar Khadija da kuma wannan da kuma Abu Talib. Kamar yadda muka gani akwai darussa da dama a cikin wannan abin da ya faru na rasuwar Khadija da kuma Abu Talib. Abu Talib daga cikin rasuwarsa abin da za mu amfana da shi a nan shine za mu gane cewa shari'a a hannun Allah take, ba a hannun wani take ba. Domin da a ce hankali shi kadai yana da damar da zai iya kai mutum zuwa ga shari'a, to da ya shiryar da Abu Talib. Inda a ce kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye su kadai suna iya kaiwa ga mutum ya ma musulunta, to kuma da ku Abu Talib ya ma musulunta. Shi yasa kuma sannan kuma inda kuma a ce kuma kusantar salihai kawai, mutum kuma kawai ya kasance yana cikin salihai ne, wannan ne kawai ma zai sa ya tsira, ya samu kuɓuta a wurin Allah. Inda a ce wannan kawai ma yana da amfani ma, inda a ce wannan kawai ma zai ma iya ma sa mutum ya tsira ma, to da ku Abu Talib shi ma ya tsira. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa huwa a'lamu bil muhtadin, shi yafi kowa sanin shiryayyu. Saboda ita shiriya kusan aba ce wacce take da alaka da ma zuciya. Wani zaka ga cewa shi ba tare da baya kan shiriyar, amma kuma zaka ga kuma yana kuma bata kariya saboda wasu maslahohinsa, saboda kuma wasu dalilansa. To amma kuma wannan kuma ba ta sa kuma ya kuma karɓi shiriyar ba. Kamar yadda malamai suke cewa zaka iya ganin mutane biyu suna aiki iri ɗaya, to amma kuma wannan ya tafi aljanna, wannan kuma ya kuma tafi wuta. Me janyo haka? To kuma shine zuciya. Shi yasa ita zuciya kusan duniyar ta duniya ce wacce kusan Allah ne kadai ya ma san wannan duniyar. Na haka kaga a nan kenan za mu ƙara gane cewa shari'a a hannun Allah take, kuma shari'a ni'ima ce sosai. Ta yadda zaka gane ni'ima ce, to kuma shine kuma ka kowa ya kalli kansa ya ga cewa yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ya samu ni'imar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fatan a ce baffansa ne ya samu wannan ni'imar. Kaga ta nan zaka ƙara gane cewa lallai musulunci ba karaman ni'ima bace ba, kuma musulunci kuma samun wannan ni'imar ba ma yin kowa ba ne ba, kuma Allah yana ba ita ne wanda ya ga dama, ba hankalin mutum ba ne ba, ba kuma dabararsa bace ba, ba kuma iyawarsa bace ba. Domin inda a ce hankali ne ko kuma dabara ce ko kuma iyawa ce ko kuma kusanci ne ma ga manzon Allah din, to ga wanda yafi kowa kusanci da manzon Allah din, amma kuma ƙarshe kuma Allah kuma bai kaddara cewa zai samu wannan ni'imar ba. Hasali ma yana ma wuta, ko da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma faɗi cewa zai ma cece shi, zai dawo sama saman wuta, zai dawo, wuta za ta dawo daidai da ma kaurinsa, amma kuma kwakwalwarsa kuma za ta dinga tafasa. So wannan kadai zai ƙara nuna maka ni'imar shari'a. Kuma ko a wannan zamanin ma zaka ga cewa akwai waɗanda su ne sun kai zarra, sun kai gaya sosai wajen ƙila ilimi ko hankali ko kuma ƙila ma shuhura da kuma wadata a duniya. Zaka ga wani duk wata kyauta da ake bayarwa a duniya kusan ƙila ma ya same ta, amma kuma zaka ga kuma a ƙarshe kuma zai ga wata saniya ya faɗi ya mata sujjada. Ko kuma kaga kuma wani gashi na fitaccen likita ne, ya san sassan jikin ɗan adam sosai, wanda jikin adam kana ganin shi kaɗai ka san cewa aya ce ma daga cikin ayoyin Allah, zaka san cewa lallai akwai Allah, kuma sannan Allah.
Lalle ya kuwa iya halitta. To amma kuma zaka ga shi likita ne, amma kuma ƙarshe amma kuma yana kuma ganin cewa ma babu Allah, yana ganin cewa kawai kwatsam ce ta samar da mutum. To kaga irin wannan kaɗai zai nuna maka shari'a da kuma girmanta da kuma matsayinta, cewa ba ta da alaka da hankali ko wani kusanci ko wani abu makamancin haka, sai dai kuma ni'ima ce daga wurin Allah. Allah subhanahu wataala yakan ba wanda ya ga dama, kuma sannan kuma ya kuma hana wanda ya ga dama, kamar yadda Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan darasi ne babba a cikin rayuwar Abu Talib, a cikin rayuwar Abu Talib, wanda akwai sauran darussa da dama, sai dai lokaci ya cin mana. Sai a zama na gaba insha Allah ta'ala idan mun dawo za mu ɗora akan sauran darussa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.